أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu kallon mu da bibiya a wannan shafi mai tarin albarka, a halin yanzu muna tare da babban jagora malami a Sheikh ainihin Associate Professor da abinan Professor Usama Magaji Imam. Muna tare da shi wanda insha Allah zai mana sharshi da kuma bayanai da faɗakarwa game da ainihin addu'o'i dai ko kuma dai wasu ababe da ya kamata a ce al'ummar musulmi a halin yanzu sun lazimta game da halin da ake ciki na rigingimun da suke faruwa na Gabas ta Tsakiya, musamman yaƙi tsakanin ƙasar Iran, Isra'ila da kuma Amurka. Na Maulana, barka da warhaka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah alqa'il udhina lil ladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa anna Allaha ala nasrihim laqadir. Alqa'il ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marra. Alqa'il fahal asaytum in tawallaytum fahal asaytum in tawallaytum aw kama qala subhanahu wa ta'ala. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alqa'il law kana al-iman bi thurayya lanalaha rijalun min faris. ‘Yan uwa, bayan sallama irin ta addinin musulunci, a wannan dare na 12 ga watan Ramadan muna taya junanmu jaje, a lokaci guda kuma muna taya junanmu murna. Jaje saboda damuwan da aka sa mumini a ciki. Babu wani mumini a doron ƙasa da ya waye gari yau Asabar face ya tashi cikin damuwa saboda wasu wanda ba su da gata, ba su da madogara sai Allah. Allah suka sa gaba, Allah suka fuskanta, Allah suka nufa. Duniyan kafirci ta musu ca. Yau mun wayi gari da hari na zalunci daga kuwal kubra, ƙasashen duniya sun ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran ca, domin mu wannan yaƙi, yaƙi ne tsakanin ƙarya da gaskiya, yaƙi ne tsakanin zalunci da wanda aka zalunta. Kuma wannan ba abin mamaki ba ne, duk mutumin da ya ce Allah ne ya nufa, Allah ne madogaransa, Allah ya fuskanta, to Allah ba zai ƙyale shi haka ba. Afa hasibtum an tadkhulul jannata walamma yatikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra wa zilzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Sunna na Allah ya zartu a doron ƙasa, duk wanda ya ce Allah zai bi, Allah ba zai bar shi ba, sai ya jarabce shi. Kuma wannan jarabta Allah yana murzawa don ya faisa tsakanin aya da tsakuwa, ya faisa tsakanin wanda suka gazgata fuskantar Allah tabaraka wa ta'ala da wanda suka warware alkawari. Don haka wannan abu da yake faruwa, dama mun kwana da shirinsa, amma menene an mana bazata ne. Amma dama duk wani mumin da ke doron ƙasa ya san cewa waɗannan bayan Allah a shirye suke, kuma wannan alkawarin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Don haka abin da ya kamata yanzu mu kuma mu yi shine, menene gudunmawar mu mu al'umma yanzu? Mu mustad'afuna fil ardi ne, ba mu da halin tafiya, ba mu da makamin da za mu taimaka musu da shi, kuɗin ma da za mu aika mu ce gashi ba hanyar isan shi. Don haka me ya kamace mu? Abu na farko, addu'a. Muna cikin wata mai albarka, wata mai alfarma, watan amsan addu'a. Lokacin da za mu yi sahur, lokacin da muke ƙiyamun laili, lokacin da muka tashi za mu buɗe baki, a yi musu addu'a, a yi musu addu'a, a yi musu addu'a. Allah ya tsaya da lamarinsu, Allah ya saddada raminsu, Allah ya jibci lamarinsu, Allah ya ƙarfafe su da ƙarfinsa. Mun san dama wa man nasaru illa min indillah. Tunda ake gwabzawa tsakanin rundunar ƙarya da gaskiya, Rundunan gaskiya ba ta taɓa cin nasara don tana da yawa ba. Hakanan rundunan ƙarya ba ta taɓa cin nasara don ita ke da yawa ba. A'a, Allah yana taimaka ma dama masu rauni ne. Wannan sunnan Allah ne a bayan ƙasa. Mun ga haka a Badar, mun ga haka a Hunain, mun ga haka a Uhud, mun ga haka a Karbala, ba inda mu ga irin wannan ba. Don haka abin da muke jawo hankalin 'yan uwa yanzu shine farko addu'a. Addu'a babu iyaka, babu iyaka. Kowane ismi Allah ya hore maka ka ja, duk wani abu da kake da shi na addu'a kayi. Sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, ko shahatul wujuh, shahatul wujuh, ko wa man nasru illa min indillah, ko hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, su tabbati yada, duka a dinka karantawa da niyyar Allah ya ƙarfafa wa'annan, Allah ya saddada ramayansu, Allah ya jibinci lamarinsu da sirrin wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah harama. Duka wannan abubuwan. Sannan kuma lokaci ne kuma da zai zama mana izina, musulmi mu ƙara haɗa kanmu, musulmi mu ƙara haɗa kanmu. Ana dangwalan, ana ƙoƙarin a ga bayan Iran ne don ita musulma ce, ba wai don magana ne na matsalan Shi'a da Sunni ba, a'a, don kawai ita ce ta ce Allah za ta bi. Gashi nan mun gani ko a suna Jamhuriyar Musulunci ta Iran, kuma muna gani a mu'amala, muna gani a hulɗansu, muna gani a aikatansu. To kuma wannan ƙuwan zaluncin ta zo ta kafa mana kansa, ta kafa mana kansa, saratan a cikin tsakiyar al'umma musulmi, shine kafuwan Isra'il. Mun gani zalunci ne, akwai wanda aka fitar da su cikin zalunci ƙahariyan, aka fitar da su a gidajensu suka zama mara ba su da ƙasa, aka talautar da su, masu arziki su ne Falastinawa. Mun gani ba a daɗe ba, watannin baya aka gama gwabza yaƙi da mutanen Gaza, wanda duniya ta musu ca, wanda yake gashi nan har yanzu ba a bari ba. Don haka ‘yan uwa, muna jawo hankalin al'ummar musulmi, ya kamata hankalinmu ya dawo jikinmu, mu san cewa wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi ita ce ta haɗa mu, kuma abin da ya haɗa mu ya fi abin da ya raba mu. Sannan kada mu zaton cewa yanda sunnan Allah zai canza a kanmu, a'a, Allah bai canza sunnan rayuwa. Waɗannan bayan Allah ba a taɓa dama yaƙi, yaƙi haka yake, za ka kashe, za a kashe ka, za ka raunata, za a raunata ka, za ka jibgata, kai ma za a jibgata ka. Allah ya faɗa mana, wala tahinu fi ibtigha'il qaumi in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Amma me bambanci? Wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Allah ya faɗa mana kada mu ƙasa a gwiwa, kada mu ƙasa a gwiwa, kada mu karaya wurin tinkaran rundunan zalunci. In kuna jin raɗaɗin sara da harbi da bom, su ma suna ji. Yanda za a kashe mu, haka za a kashe su. Amma mai bambanci? Wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Kuna ƙaunan wani abu a wurin Allah, shine shahada, wanda Allah ya tare zarma wanda suka yi shahada fi sabilillahi, abinda su ba sa ƙauna. Qatlana fil janna wa qatlahum fin nar. Wanda aka kashe mana, muna kyautata san babu kokonto suna aljanna, amma su wanda aka kashe musu fa sun zama gawa, sun zama rubabbu, jifa, ba abin da za su sai wari, kuma sai azaban wuta. Don haka ɗabi'an yaƙi haka yake, za a kashe, za a kashe, za a kashe ka. Allah ya faɗa mana Alƙur'ani, annabawa da yawa an jibgata su, an kashe su. Wa ka'ayyin min nabiyyin qutil, ko a wani riwayan wa ka'ayyin min nabiyyin qatala, ko ma'ahu ribbiyuna kathir fama wahanu lima asabu, ko. Don haka muna kira ga dukkan al'umma duk inda suke, mutane mai carbi ya ɗauka, mai ƙiyamin laili ya miƙe, mai wurdi ya yi, mai karatun Alƙur'ani ya yi. Allah ya taimaka ma Iran, Allah ya taimaka ma Iran. Su kuma abokan zama maƙotanmu wanda muke addu'a Allah ya ganar da su, waɗanda suka ba Amerika gindin zama, kamar misalin ƙasashen da suka ba Amerika wurin zama, su ta yi sansani, wanda yake ‘yan uwanmu ne, suna magana da harshenmu, suna addini irin namu, ƙur'aninmu ɗaya da su, addininmu ɗaya, amma sun koma ɓangaren harkar zalunci. Muna fata Allah ya haska musu, alal aƙalla su ce ba su yarda da zalunci da ake ma Iran ba. Ba mu ce a zo, ba mu ce su kawo makamansu mu yaƙi Amerika ba, ba mu ce su taimaka ma Iran ba, a alal aƙalla su ce ba mu yarda da zalunci ba, kun ba azzalumai wurin zama, Kun ba azzalumai matsuguni, aƙalla ku ce ba ku yadda a yaƙi Iran ba. Wannan kawai a babin man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Alal aqalla a fito ayi Allah wadai. Mun gani magabatan ku haka suka yi. Sarki Faisal abin da ya ce kenan, kalma ɗaya ya faɗa, ya ce ya datse ba America fetur, shikenan. Ya ce shikenan kawai, ya ce zan rayu yadda kakanna suka rayu, a'ishu kama asha ajdadi, ya ce sa'ishu ala tamri wal ma, ya ce zan rayu da dabino da Zamzam. Suka ba wani muke da arziki, dukiyarmu tana can ƙasashen su, su suke juyawa da dukiyarmu, suke gyara ƙasashen su na Turai, amma ba za mu iya cewa ba mu yadda ba. Alal aƙalla mu iya cewa mun ƙi, aƙalla kenan. To don haka ƴan uwa, wannan lokaci ne na addu'a, kuma insha Allah tarihi ne zai maimaita kansa. Badar a cikin Ramadana aka yi, Allah ya bambance kowan zalunci da kowan adalci, kowan gaskiya da kowa ɗin ƙarya. Don haka muna addu'a Allah ya ƙarfafe ta Iran, kuma muna addu'a Allah ya karɓi shahidansu, kuma wanda aka jibkata Allah ya ba su lafiya, wanda suka rasa mahalli Allah ya maida musu, alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Maulana, kusan duk abubuwan da za mu yi tambaya ma an yi bayani a kai.
Na'am.
To amma ƙasar mu, musamman Najeriya, duk da ma nan ma ka ɗan taɓo, ƙasa ce wacce ke da mabiya addinai mabambanta, wanda saɓani ya yi matuƙar ƙamari tsakanin wannan. Domin bana manta a wancan faɗan da aka gwabza na kwanaki 12, an samu wani malami daga Sokoto wanda yake cewa shi ya yi takaici da ƙasar Iran ta samu nasara. Ya so a ce Isra'ila ta yi nasara saboda nasarar Iran kamar nasara ce ga aƙidarta, faɗuwarta kuma kamar ga nasara ce ga Ahlus Sunna. To kamar wane irin bayani za a yi na wanke mabiya kwakwale akan irin waɗannan bayanai da wasu jagorori suke yi?
Wannan tasrihat nashi, wannan kalamai nasa abin tausayi ne, miskini. Gashi a lokaci guda yana intisabi zuwa ga ilimi da malamai, amma abu ne a bayyane, wannan mas'ala ce ta an gurɓata tunanin wasu, an nuna musu cewa wannan ɓangare kaza ne, alhali kuma wannan duk farfaganda ne na ƙasashen duniya don su shawwaha sum'an Iran. Ai alhamdulillah, mun gode ma Allah, a lokaci guda kuma akwai wani ɗan uwansa irin wannan, wani malami a Kaduna, babban dakta, ya je Iran ya gani, ba sunna yake bi, mazhaban sunna ne, amma ya tafi Iran da kanshi ya dawo ya ce ya ga inda ake girmama malaman addini. Daga nan ya tafi, ba ma shi ba, mahaifinsa ma an san yadda ya zama mashhuri ne a saha na wata fikira ta daban, amma ya tafi ya gani. Don haka ina jawo hankalin musulmai su tashi daga wannan tunanin. Wannan wani harbi ne dakhili Yahudawa suka hura shi, an nuna ma mutanen sunna cewa Shi'a abokan gabansu ne. Wannan kuma ba a taɓa haka a duniya ba. Abin tambaya shine, to kuma Bayahude fa, idan Shi'a sun zama abokan gaban musulmi, to Bayahude kuma su zama ƴan uwan musulmi? Hankali ba zai ɗauka ba. Kuma mun gani yanzu kuma misali a Gaza, runduna nawa suke yaƙi da Isra'il? Akwai Al-Qassamiyun, Hamas sunni ce, amma harkar Islamiyya, harkar al-Jihad al-Islami Shi'a ne. Ga Hezbollah suna taimaka musu, ga Al-Houthi, Jundullahi, jama'a Jundullahi na Yaman, duka suna taimaka musu, Ansarullahi na Yaman. Don haka qadiyya ce na musulunci. Kuma dama shi abokin gaba ya saba tuni ƙarni aru aru na baya haka yake rura wuta ya nuna bambanci tsakanin wannan sunni ne, wannan shi. Amma insha Allahu za a samu sahawa, za a samu yaƙaza, za a samu faɗaka, kuma faɗakan tana kusa. Duk mutane suna da hankalinsu, suna bincike kuma suna karantawa. Kuma a haka ma a yanzu ɗin duk mu ba mu da murya ne. Su a labaransu za mu ji an kai ma Iran ɗin hari, a labaransu za mu ji. Don haka da muna da kafa wanda yake neutral, da an yi mamaki. Ba ƙaramin nasara ba ne Allah yake bata, amma da yake bata da murya. Sannan a lokaci guda muna cewa lokaci yayi, abubuwa suna canzawa. Ai da duk wanda yake zuwa Saudiya aikin haji shekara 70 baya, ya kai lokacin da za a tashi a kira sallah kala huɗu a harami, sai Shafi'awa, sai Hanaf sun tashi sun yi sallan su, sannan kuma sai Hanabila su tashi su sallan su, sannan kuma sai Shafi'iyya su tashi su sallan su, sannan sai Malikiya.
Sai sallah ko da sallah haka ake yi. Sallah azhar huɗu za a yi, ba malike bai bin ba shafi'e, ba shafi'e bai bin ba hanafe, ba hanafe bai bin ba malike. To amma kaga yau da a sunnan ma kenan a da. To tunda dai aka samu wannan sahawa, aka samu wannan wayewan, yanzu ta kai ma za a kira wazana ɗaya, limami ɗaya, a yi sallah ɗaya da dukkan musulman gani, da shi'an da sunnin da su zahiriyan duka. To insha Allah wara tana zuwa da sauran mabiya za su gane cewa nuna musu ake da cewa shi'a daban, musulunci daban. Wannan farfaganda ne na son zuciyan wasu da suka ɗauko kwangila ana biyan su a cikin daloli. Amma mu manzan Allah ya riga ya faɗa mana sallallahu alaihi wasallam, kuma manzan Allah dai shine mai wannan addinin, da abin da zaka faɗa shi ake ma wahayi, shi aka saukar ma da wahayi. Ya faɗa lokacin da aka saukar da wannan aya wanda ɗazu na so in jawo ta, fa hal asaitum in tawallaitum wa tusfu fil ardi an yasbillahu qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Na faɗa ayan daidai. To wannan ayar sahabbai sun tambayi manzon Allah, su wane ne wannan yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum? Aka ce manzon Allah ya nuna Salman al-Farisi, ya ce zuri'an wannan mutumin. Allah abin da ke faɗa shine inda wannan addinin za ku ce za ku watsar da shi, ku fori da shi, ku watsar, to Allah zai kawo wasu mutane ba irin ku ba, zai canza wasu mutane da ku kuma su taɓa zama irin ku ba. Sahabbai suka ce su waye waɗannan mutanen? Yace mutanen Salman al-Farisi. Kuma ya faɗa mana a hadisi, law kana al-imanu bi thurayya lanalaha rijalu min Faris. Yace da imani da ana nika gari tafiya a rungumi jaka a kama tafiya neman addini, da a ce addini yana can Surayya, Surayya can duniyan Surayya, a ce nan ne za a je a nemo addini, sai an samu mutanen Iran sun niki gari, sun niki guzuri, sun nemi wannan addini da inda yake. Wannan kinaya ne akan mujahadansu da musabaransu da jajircewansu akan neman gaskiya. Don haka insha Allahu yadda manzon Allah ya faɗa akan su, muna zaton kuma su ɗin ne dai, su ne wanda a yanzu babu wata daula da za ta laguda ma kowan kafircin duniya kamar daular musulunci na Iran. Da haka muna addu'a Allah ya karfafe su. Mu kuma abin da za mu musu shine za mu ta addu'a, za mu ta addu'a, mu raba addu'a a makarantunmu, a islamiyoyinmu, a masallatanmu, a wurin tafsirinmu, wurin karatun ashafanmu, wurin karatun duka abin da muke na addini. Za mu ba yara ai ta addu'a, ai ta addu'a. Sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, shahatul wujuh, shahatul wujuh, wa man nasru illa min indillah, wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah harama. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi Maulana.
Allahumma amin. Allahumma Allahumma amin.
Muna godiya matuƙa. Allah ya ƙara kusanci.
Allahumma amin.
Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.